Sai tambayar sai ce, menene gaskiyar magana akan cewa akan yi tawassuli da wani bawan Allah mai tsoron Allah da neman Allah ya biya bukatun mutane? Kwarai da gaske ana yin tawassuli, kuma tawassuli abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni ya ce, ayya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Ku ji tsoron Allah ya wanda suka yi imani, kuma ku rinka neman wasila, ku rinka neman tsani zuwa gare shi. To me ake nufi da wannan shine, idan ka zo roƙon Allah wani abu, sai ka ce Allah ka yi mun abu kaza don abu kaza. Kuna fahimta? Wannan jingina da za ka yi don abu kaza ka mun kaza ɗin shine tawassuli. Baka ce Allah ka mun kaza kawai ka yi shiru ba, sai ka ce saboda abu kaza ka yi kaza. Kuna fahimta? To waɗannan abubuwan sun kasu kashi uku. Kana iya cewa Allah ka yi mun kaza don kai. Kana iya cewa Allah ka yi mun kaza don abu kaza da na yi. Sannan wani yana iya cewa Allah ka yi wa wane abu kaza, kai kuma sai ka ce ya Allah ka mun abu kaza saboda wane ya roƙa mun ka yi mun. Kuna fahimtar wannan? Don haka kana iya yi da kai kanka, kana iya yi da wani, kana iya yi kuma da Allah. Wanda ya fi kowanne shine ka yi da Allah shi kansa. Shine ma'anan walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, ku roƙe shi da su. Kaga baka ce ya Allah ka ban arziki kawai kai shiru ba, ya Allah ka ban arziki saboda kai ne ar-razzaqu, ya Allah ka ban ilimi saboda kai ne al-alimu. Kuna fahimta da kyau? Ya Allah ka biya mun buƙata saboda kai ne mai kaza. To duk abin da ka jingina ka ce saboda kai kaza ka mun kaza, wannan shine tawassulin da yafi kowanne, shine wanda Allah ya ce a yi a cikin Alƙur'ani. Ko ka faɗa da siffan Allah, ko ka ce ya Allah saboda Alƙur'ani, ko saboda albarkar Alƙur'ani, saboda albarkar suratul Fatiha. Duk wani akwai albarka a ciki ko babu? Kitabun anzalnahu ilaika mubarak. To saboda albarkar Alƙur'ani Allah ka mun kaza, wannan duka ya halatta, kuma kai tsaye Allah yana karɓan wannan. Kashi na biyu shine ka ce Allah ka yi mun abu kaza saboda na yi kaza. Shi wannan an same shi ne a cikin Ƙur'ani shi ma. Rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'na rasula. Don haka me? Faktubna ma'a shahidi. Ya Allah, mun yi imani da manzanni, don haka mu kuma ka mana kaza. Rabbana innana sami'na yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Don haka rabbana faghfir lana dhunubana. To wannan shine tawassuli da aikinka. Ya Allah, na yi imani da manzon Allah saboda imani na da shi. Ya Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda so na da shi. Ya Allah, ina da abu kaza da kasan siffan aiki na ne. Ya Allah, saboda wannan aikin in ka karɓa ka mun kaza. To Allah yana yi maka saboda aikinka mai kyau. Wannan kuma ya dace da hadisi nan da kuka sani mai tsayi na mutum ukun cikin Banu Isra'ila da suka shiga cikin kogo ya rufe da su, dukkan sun yi tawassuli da meye? Da aikinsu. To wannan shine aikin ka, baka yi da aikin wani ba, sai dai aikin wa? Tsaya Allah, saboda wani mutumin kirki ne ka mun kaza, to ai ba kai ne na kirkin ba, sai dai kai da kanka. Abu na ƙarshe shine ka yi tawassuli da addu'ar wani. Wane ka roƙa mun Allah abu kaza, wane ka taya ni addu'a akan wani, wannan ya halatta, amma shine na ƙarshen su. Ka yi da aikinka shi ya zo a Alƙur'ani, ka yi da sunayen Allah da siffansa shi ya zo a Alƙur'ani, amma ka yi da addu'ar wani shi an samu a sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna yawan zuwa wurinsa sahabbai, sai su ce ka roƙa mana abu kaza. Allah ma ya faɗa ya ce wastaghfir lahum wastaghfir li dhanbika walil mu'minina, ka roƙa musu gafara. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Saboda haka duk abin da za a samu wani mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa maka, shikenan. Kun fahimta? To shi kuma wannan dukansa in kun fahimce shi da kyau, ana yin tawassuli ne da addu'ar wane, sai wane ya roƙa maka Allah. Ba wai kai ne zaka ce Allah ya maka kaza saboda wane ba, wannan shi babu shi a sunna.
Kuna fahimta da kyau? Biɗa ce, saboda ba wani mutum a duniya da ya isa a ce Allah ya yi saboda shi, sai dai a ce wani ya yi saboda Allah, kowa ya shi. Kuma rashin nuna ladabi ne wa Allah ka ce Allah ya sauko ƙasa ya dawo saboda wane ya maka, wane kuma bawansa ne. Kowaye a duniya in ba Allah ba sunansa bawa. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. To ta zaka ce Allah ya sauko ƙasa kuma ya yi maka saboda bawansa? Sai dai ka samu bawansa sai ka ce ya maka saboda ubangijinsa. Kun fahimci wannan da kyau? Akwai wani hadisi da ya tabbata daga Anas dan Malik, yana cikin Sahih Bukhari, cewa lokacin Sayyidina Umar sai zama ana fari, ana buƙatar ruwa, sai zo yana cewa Allahumma inna kunna natawassalu bi nabiyyika sallallahu alaihi wasallam fatasqina. Sai ce wa inna natawassalu bi ammi nabiyyina fasqina. Ce ya Ubangijinmu, mun kasance da muna tawassuli gare ka wajen neman ruwa da annabinka, yanzu kuma tunda ba annabinka muna tawassuli gare ka wajen neman ruwa da babban annabinka. Kuna fahimta? To sai waɗansu da suka fahimci wannan hadisin a gurgunce sai suka ce wannan hadisin ya nuna ana tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da gashi ma an yi tawassuli da wanda bai kai shi ba, shine Al-Abbas. Don hadisin kwata-kwata ba yana nufi suna yin tawassuli da manzan Allah sai ya ba su ruwa ba. A'a, gashi na hadisai da yawa, hadisin Anas, hadisin Abdullahi ibn Abbas, cewa in suna son ruwa za su je su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu ruwa ne, sai ya roƙa. Haka ne? Shine ma'anan tawassulin, kamar yadda muka ce, kamar yadda ana cikin huɗuba sai wani ba kauye ya zo ya ce ya Rasulullahi, fari ya yawa, dabbobi suna ta mutuwa, ba abinci, ka roƙa mana Allah a samu ruwa. Sai manzo Allah ya dakatar da huduban sai ya addu'a. Kafin ya gama huduban sai ga ruwa ya fara sauka. Wannan shine tawassuli da me? Da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba daga ya ce ya Allah ka mana ruwa don manzon Allah ba. Inda haka ne da ba sai an ruwaito ba ma, da manzon Allah ba ma zai sani ba. Sannan da ya ce masa gashi mu kuma yanzu muna nema wajen baffanka, sai baffan san da ya tashi me yayi baffan? Ai zuwa ya roƙi Allah. Don haka kai ma zaka ce wani ya roƙa maka da ba ka ce wa Allah ya maka don wani ba. Kuskuren fahimta ne ka fassara wannan hadisin da haka, kwata-kwata hadisin bai nuna wannan ba. Sannan inda a ce suna roƙon Allah su ce don darajar annabinka ka bamu ruwa ne, da annabin ya rasu yanzu babu darajar ne? Akwai darajar ko babu? Don haka me yasa za su dawo wurin baffansa? Da sai su ce wa Allah dama muna nema wurin annabinka, yanzu ma bari mu nema. Amma sai ce ba za mu yi ba tun da yanzu shi baya nan. Kaga dama za a same shi kenan a ce yayi addu'a. Yanzu da baya nan sai mu je wajen wanda yake nan. Ashe addu'ar ake nema ba mutumin ba. Inda mutumin ake nema, manzon Allah da yana da rai da baya da rai duka darajarsa ba za ta ragu ba. Kuma kana ɗaukan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yayi wafati darajarsa ta ragu, ai ka bar musulunci. Da yana Rasulullahi, har yanzu ma menene? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Saboda haka in zaka roƙi Allah wani abu, zaka ce wa wani da kake kyautata masa zato ya taya ka da addu'a ne, ba wai ka ce Allah ya maka kaza don wani ba, babu shi. Allah ya sa an fahimta.